Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf na jajircewa da kuma naɗa wato kwamishina a matsayin wakilin da zai ƙoƙarin dawo da mutanen Rimin Zakara haƙƙinsu ta hanyar da doka ta dace. Yau mun samu da umarni tun shekaran jiya cewar a fara tantance mutanenmu. Dalilin da ya sa haka, don a tantance haƙƙin da za a ba mai haƙƙi, kar wani ya zo ya hau masa kan haƙƙinsa. Kamar wanda shi ya kawo jinkiri a baya, mutane suke ta cece kuce. Amma abin da ya fi burge ni, fi ban sha'awa, diyoyin da na fara gani za a fara sawa mutanen, kuma aka ba mu shi a hannu ma muka gani. Al'ummarmu suna cikin farin ciki, musamman mutane aka fara ba su ma ɓangaren gabas. Su ɓangaren gabas ɗin nan an fara ne, su ba fara ma ba su diya batun farko, tun da plot by plot aka yi. Amma saboda kyautata ta mai girma gwamna, ya zamto a awon igiya suka siya, amma kuma awon igiyar na aka ringa mai da shi a ba su letter of grant da kuma diyar masu gine-gine. Da haka muna godiya da mai girma gwamna, muna godiya ga mai girma kwamishina, sannan muna jawo hankalin duk wanda yake da haƙƙi a Rimin Zakara, lokaci yayi da zai zo ya karɓi haƙƙinsa kuma ya amfana da shi. Al'umma garin Rimin Zakara, muna taya al'umma kowa da kowa murna, don ni gaskiya yin haka shine farin ciki na a matsayina na jagora.
Kun gamsu da tsarin da za a bi wajen tantancewar?
Wallahi mun gamsu, wanda sai an je DSS ma an tabbatar da kayanka ne, kar ma wani ya hau. Kuma muna godiya da wannan ma'aikatar ƙasa mai albarka wajen tantance masu haƙƙi. Mun kakkama kurakurai na wasu takardu da aka ƙirƙira daga baya, cike da Allah da a cutar da gwamnati, a cutar da al'ummar jihar Kano.
Kun kai ku nawa masu neman wannan?
A akalla an haura mutum kusan 40,000, kuma alhamdulillahi yanzu ana kan tantancewa yadda za a ba kowa haƙƙinsa.